To ni kuma yanzu ina ma daidai masu fahimta irin tawa su fahimci inda aka sa gaba, cewa akwai tafiya doguwa nan gaba. Amma wallahi ban rena kowa ba, ban kuma ci mutuncin kowa ko cin zarafin wani. A ina kallon haɗarin da ke ciki. Idan abin ya taso, kai ba gidanka za a je ba, gidana za a zo. Matsalolin duk wanda za ta taso cewa ban yi kaza, ban yi kaza ba, ba kai za a tunkara ba, ni za a tunkara. To amma yaya za mu iya kaucewa matsala ɗin? Shine in zaka tafi ka buɗe idan ka ya zanto kana gani. Idan baka da halin da zaka yi aure, kada ka yi aure. Idan baka da halin da zaka ƙara aure, kada ka ƙara aure. Ka fahimci karatun? Ita kanta haihuwar, idan da yadda zaka yi, karkaban nuɗufa ɗin, karkaban maniyin ya shiga, to ka hana shi ya shiga. Ka fahimci karatun? Ai ba ma bashi ya shiga ballantana. To ku yanzu da kuka zo kuka abin nan, ka hana ma a haihun, ka sani ko wannan da za a haifa shi ne arzikinka, to kuma ka sani ko shi ne zai yanke ka? Ba gaibi ba ne? In dai gaibi ne, to sai a gina abin a me? A gaibi. Mu ba gaibi muke kallo ba, muna kallon zahiri ne. Ba ma aiki da gaibi, alaji. Zahiri abin da Qur'ani ya karantar da mu, ya ce mu zama masu hankali, hankalin muke aunawa da shi. Kar ka zama wancan hadisin mana da ya ce wai idan wahala ta maka yawa ka yi aure, idan ka ji wahala ta yawa ka ƙara aure, idan wata wahala, to da me za ka ƙara auren? Da me za ka ƙara, alaji? Wallahi tallahi, dukkanin bayanai da zantuka, dukkanin bayanai da zantuka da suke ƙarfafa maka a tara ‘ya'ya, wallahi ba ƙur'ani ba ne. Wallahi ba ƙur'ani ba ne. Ku je ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da ku ranar gobe kiyama. Ina aya take? Ka fahimci karatun? Mu ma kan mu adalci. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin. Kada ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron talauci. Ga suna ta kashewa, alaji. Ana ta kashewa, ana ta kashewa. Akwai kisan da ya wuce ka haifi ɗa baka bashi ilimin addini ba, baka bashi tarbiyya ba, baka kai shi makaranta ba, baka koya masa sana'a ba, baka ciyar da shi ba, baka shayar da shi ba, baka tufatar da shi ba, baka bashi wurin kwana ba, yana kwana a titi. Akwai kisan da ya wuce wannan? Akwai kisan da ya wuce wannan? Ka haifi 'ya'yan ka watsar da su a wofi, kuma yi magana ka ce ba tauhidi. Kai kana tauhidin ne, alaji? Yanayin zamani yanayi ake kallo. Dole ne Allah ya yi ka da hankali, to ka auna hankalin. Da wanda ke da mata ɗaya da 'ya'ya biyar, da wanda ke da mata huɗu da 'ya'ya 30, amma in aka zo wajen aikin gwamnati za a bambanta albashinsu? Na'am? Ana kallon bambanci? Wala Allah ma mai ƙarancin iyalin sai ya fi kai girman albashi. Ka fahimci karatu? Shi lamarin ka sa hankali, ka sa tunani. Bai yiwuwa ka take wasu ayoyi don ka zo ka gina. A'a, shi Qur'ani ka iman da shi ne duka. Babban abin da zai fitar da kai wannan tsarin shine ka sa hankali ka kai awo da shi. Duk ɗan da ka taimaka, ka ɗauke abincinsa, suturarsa, wurin zamansa, iliminsa, tarbiyyarsa, kula da lafiyarsa, komai nashi, suturarsa, wallahi tallahi zai taimake ka, zai tausaya maka, kuma zai saurari maganarka, ba zai saba ba. Duk ɗan da ka wulaƙantar, ka ƙyale shi, ka wofintar da shi, ko Allah ya ɗaga shi ya zama wani abu daga baya, to sai dai uwar shi ta ci gajiyarsa, ba dai kai ba. Ba dai kai ba.
To wallahi tallahi ni yanzu kai tsaye ina magana da waɗannan 'yan matasa masu tasowa ne, da ku nake magana. Amin na girman zati, waɗannan kuma tasowan da ku nake magana. Idan kun gane zurfin ruwa da na gaba da ku, to za ku yi hankali. Idan kuma kuna so ku bi turbar na gaba, to na gaban dai kuna gani inda suke yanzu. Ka fahimci karatu? Muna lura da inda na gaban suke yanzu. Galibi ana cikin kwata. Ba haka ba? To, don girman Allah mu kalli Ƙur'ani mu kuma riƙa fahimtar Alƙur'ani. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Kai da aka ce maka wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, menene ma'anar al-maw'uda din? Asalin kalmar ma daga ina ne? Ka cire mun jayan. Zai ma'anar asalin fi'ilin zai fito maka daga wa'adu ne, wa'dul banati da alhamza ba da an baki ba, domin kasa an baki ya zama alƙawari. In ka ce wa'ada ya yi alƙawari, ya'idu yana alƙawari, id ya alƙawari, wa'ada ya binne, ya idu id maw'ud wal yawmil maw'ud na alƙawari da menene da an baki. Wa idhal maw'udatu da alhamza na turbudewa, ma'ana ka zo ka binne rami ka jefa ɗa irin yadda ake yi a ɗauko ‘'ya'ya mata a sasu a binne saboda tsoron kaza da kaza da kaza ake maka magana. Sai kuma yau kai ka zo sai ka dinga Kwankwaso ‘'ya'ya, kuma kai ka san baka da hali. Duk haihuwa tun ana yanka rago biyu, an da ana yanka zakara, an dawo zakara ma bai yankuwa. Ka ƙi haƙura da haihuwan. Ka ƙi ganewa. An zo ana haihuwan iyayen ba kunin jego, ballantana a samu rago. Ƙauri da ake yi sai ƙari da ƙarni. Ya kamata mu riƙa fahimta don girman Allah.